A'a, kai kai kai, haba kai kuwa, kai kuma ina me yake damun ka haka? Kai ba mahaukaci ba, ba komai ba, ka zo nan wajen kango kana zaune ka sa ka haɗa kai da gwiwa kana tunani. Tunani me kake haka? Ha? Tunanin me kake haka zaka zo nan ka zauna bakin kango jeji ku duk ga cikin gari ne ba ka je can ba dai ka zo nan. Eh? Me faru?
Dan Allah, dan annabi, bawan Allah, kai wa kanka adalci.
Menene rashin adalci?
Kawai ka zo ka same ni baka ta baka san me damuwa ta ba, kawai ka zo ka hargutsa ni fi sabilillahi wa rasuli.
To yanzu fi sabilillahi tashin ka da ne bai ba ko kuma menene? Na
Ni fa nan da ka ganni akan hanya nake.
To ina zaka je?
Gajiya ne tilis, kwana na 3 ina tafiya a cikin jeji. Na dan shigo gari na samu waje bacci da yunwa da kasala da komai sun addabe ni, ka zo ka shiga rayuwata. Kai, amma wallahi ba kai tsaya ma, wai da Allah da annabi bawan Allah yanzu kai ka min adalci a ganin ka?
To rashin adalci na mame?
Ni fa nan ban san inda na dosa bai yanzu. Han da ka ganni a hanya tafiya Bauchi nake.
Bauchi kuma?
Zan tafi kallon gwamna ne.
Wani gwamna din?
Gwamnan jihar Bauchi, adalin gwamna da Bala Muhammadu Kauran Bauchi, jagaban Katagum, hi zan je in gani a Bauchi.
Kauran Bauchi za gani?
Ga zahiri ina kan hanya kwana na 3 ina gaya ma.
Ya san ka ne?
Sai ya san ni. Ba gwamnan al'umma bane, gwamnan talakawa.
Eh, gaskiya ne.
To ina da magana da zan je na gaya masa ne har cikin garin Bauchi.
Allah sarki.
Eh, Kwana na 3 a cikin daji ina tafiya tun daga garin Giya da ne tattaki.
Kace kwanan ka 3 kana tafiya. Ka Allah sarki, na tausaya ma wallahi bawan Allah. Kuma ni na san ai Bala Muhammad Kauran Bauchi mai tausayin mutane ne.
Idan wannan ma zan je na gaya masa, ana gaya masa ƙarya a ƙaramar hukumar Giya ɗaya, ana ɗauko ƙiyayya ana sa ta a matsayin ramuwar gayya.
Ai baka sani bawan Allah.
Eh.
Shi wani mutum ai ba mai ɗaukar zugar mutane bane.
To wannan karan dai an samu kuskure.
Allah.
An je an marfi propaganda, yanzu adalan mutane, masu taimakon mutane, wanda suke jibanta al'amuran mutane, masu tallafawa talakawa, wanda suke bamu muke bayarwa. Amma yau a ce an wayi gari jiya da ana neman gigita tunaninta, an zo an haɗa mu, Allah ya sa mana soyayyar mutanen nan, muna son su ba sa son mu. Wannan bawan Allah da ya zo ke dan taimakon mu, ga yanzu muna ji muna gani.
An haɗa mu, an haɗa
ku da muke rarrafa an zo an raba mana ita.
Ba Allah ya raka haƙuri.
Sannan Adamu ma da ki da taimakon da yake wa al'umma an yi haɗa ba a gani ba.
A
da ya riƙe mu.
Ni na manta ta na ma manta ba ta bai ka Adama madakin ba ma.
Eh, wannan kujerar da aka ba shi yake dan taimakon mu. Yake dan lasa mana, mu ma muka san albarkacin gwamnati.
Allah sarki.
Shekarar mu huɗu muka yi. Tun kafin gwamnatin nan ta hau muke mata bauta, ba wanda ya jibanci al'amuran mu yadda bawan Allah nan ya zo.
Inna lillahi. Yanzu kana nufin an sauke shi a kujerar da
Shi wancan ya yi hujja jari da mu a matsayinsa na shugaban mu na mayaƙa, ya tattara mu ya tallace mu ya yawon gaba. Shi kuma wani amma ba shi karamar hukumar mun zo mun yi yaki da makiya, yanzu makiyan an mai da su masoya, mu an dawo da mu makiya. A
Inna lillahi. Yanzu na magana da kake gaya mun na tausaya ma ban Allah. Yanzu kamar da kake ce mun zaka je ka ga Bala Muhammad Kauran Bauchi. Yanzu insha Allah in dai ka je zai share maka hawayenka.
Ai Ai shi mutum ne adali jajirtacce.
Na san zai karɓe ka.
Ni abin da nake so da shi, ko da ya tabbata laifin da ake tuhumar bawan Allah nan yayi, bai kamata daga faɗan magana a faɗa ba, ai a ɗauka ba.
Ya ɗauka ba. Bai kamata ya ɗauka ba.
Yawwa, ai a sa kwamiti a ce a je a bincika a gano. Yanzu ga wannan bawan Allah shi ma tafi da kaga ai mai taimakon mutane ne. Ko da an samu kuskure sai a duba mutanen da yake taimakawa suke ci a jikinsu.
Allah sarki. Allah sarki.
Amma an ɗauko su babba da jaka, duk abin da za su faɗa shi za a ɗauka.
Masu handama da baba kere.
Ba yanda za mu yi mu yanzu karamar hukumar Giya ɗaya an mai da mu kamar bayi, sai ka ce ƴan zuwo, sai ka ce ƴan zuwo, ko zuwo muke, ya kamata a rinka faɗa na.
Bai kamata ba.
Allah. Yanzu nan in na ɗan yi gari haka dan ɗan samu masu kunu.
Eh, nan da ya ɗazu na baro wata mai kunu, amma na ga kusa ƙarewa dan ba sauri ba.
Da Allah To da Allah taimaka mun ko da fan 10 a wajen ka, saboda wallahi gaba ɗaya ciki na banda wallahi riba da zalika duha ba abin da yake kira taimako.
Gaskiya bawan Allah ni ma zan fito a gidan har ga Allah. Wallahi ba sisi a jikin nan da kake kallo. Ba sisi.
Kai.
Ba sisi, kaga gona ni ma zan je yanzu haka.
Ga an zo an ƙara ɗaga mana mai, yanzu ga shi tafiyar ma sai dai kai da kafa. Ya zan yi? Ba damuwa, na gode.
To.
A taya ma addu'a.
Ba matsala.
A taya ma addu'a.
Ba matsala.
A taya ma addu'a.
Ni ma saboda tsadar man ne sai na je ɗauko keke na ajiye mashin ɗin a gida.
To ya za a yanzu mai jaki dai ya kula da kayansa.
Ya kula da kayansa.
A'a, mai jaki ya kula da kayansa, mai keke ka gyara kayanka.
Eh.
Wallahi.
Saboda nan gaba kuɗin harawa da kamai ma sai an ƙara.
To ka gani ai yanzu tafiyar ma sai an ce maka ka biya haraji. Wallahi.